Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa tare da mu. Ya ku yan uwa, mu san da cewa akwai wasu sinfin mutane wanda wallahi duniyan nan kwata-kwata ba ta musu daɗi, sannan lahira ma in har suka kasance sun dawwama kan wannan siffa har suka mutu a kanta, to lallai ita ma ba za ta musu daɗi ba. Allah maɗaukin sarki yana Allah wade da wannan siffa. Allah maɗaukin sarki ya yi tur da wannan siffa, ba Allah ba, hatta halittun Allah maɗaukin sarki. Idan muka duba faɗin Allah maɗaukin sarki a cikin Alƙur'ani, cikin Suratu Fatir, Allah maɗaukin sarki yake cewa: ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. Allah ya ji kan Malam Abubakar Gumi yake fassara wannan aya, yake cewa: wa minan nasi, lallai fa daga cikin mutane, wadda wabi da dabbobi, wal an'ami, sannan da bisashen gida, mukhtalifun alwanu, masu sauyin launuka ne, launukansu sun caccanza, kazalik, kamar haka, inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, lallai fa kadai masu tsoron Allah a cikin bayin shi su ne waɗanda suke da ilimi, masu ilimi. Allah ya siffanta masu ilimi a matsayin su kaɗai ne masu tsoron shi. Sai Allah maɗaukin sarki ya rufe ayan da cewa: inna Allah azizun ghafur, lallai fa Allah maɗaukin sarki mabuwayi ne sannan kuma mai gafara. Ya ku yan uwa, Allah maɗaukin sarki ya siffanta masu ilimi akan cewa su kaɗai ke bauta mishi. Sannan kada mu manta, lokacin da duniya ta kasance a cikin duhu na shekaru ɗaruruwa, Allah maɗaukin sarki da ya tashi haskaka ta, da ya tashi saukar da annabta, kalma ta farko kalma ce da take kwaɗaitar da musulmi su tashi su nemi ilimi. Allah maɗaukin sarki ke cewa: iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, kai karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta. Kai karatu, ka nemi ilimi kenan. Domin me? Domin ka samu ka bauta ma Allah maɗaukin sarki wanda ya halicce ka, ya halicci komai. Don haka ilimi ba ƙaramin tanadi ba ne, jahilci kuma ba ƙaramin tawaya ba ne, sannan abun guje mawa ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana yadda za mu ƙara fahimtar cewa tanadi ne mai girma ilimi, a hadisin da Abu Huraira ko Abu Darda, in ka duba duk zaka ga sun kawo wannan hadisin, suka rawaito, suka ji manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Imam Bukhari ya kawo, Muslim ya kawo, Abu Dawud, Tirmidhi, Ibn Majah, in ka duba Darami, duk zaka samu hadisin. Manzo yake cewa: man salaka tariqan yaltamisu bihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Manzo yake cewa: man salaka tariqan, duk wanda ya nemi tafarki, bihi ilman, ilimi ta wannan tafarkin, sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, Allah madaukin sarki zai sauƙaƙa mishi hanya da zai samu shiga aljanna. Saboda haka mu yi tanadi ta wajen neman ilimi. Allah madaukin sarki ya samu kuɓuta a nan duniya, sannan mu kuɓuta a lahira, sannan mu samu mu iya makan mu tanadi da ilimi, mu kuma guje majahilci. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.